Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd.
Allah ƙara lafiya shi.
Masoya Annabi Muhammadu,
Sallallahu alaihi wasallam.
annabin rahama, annabin albarka, annabin aminci, annabin haske maɗaukaki, annabin ni'ima mai suna Habibur Rahman.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam.
Amin.
Allah ya saka da alheri. To ƴan uwa, kamar inda na sha faɗa, wannan kaset Albidaya wan Nihaya na tarihi na ma'aiki awa 500.
Na'am shi. Na'am shi. Na'am shi.
Ana faɗa ne don godiya ga Allah ba don an iya ba.
Na'am shi.
Na sha gaya muku, idan duk annabawa da mala'iku da mutane da aljanu da dabbobi da tsuntsaye da ƙwarika da itatuwa da duwatsu da bishiyoyi gaba ɗaya a taru kowa ya faɗi darajar annabi, wallahi ba za a faɗi komai ba abin da Allah ya bashi.
Na'am shi. Na'am shi. Na'am shi. Ka ji gaskiya.
Haƙƙa ƙadarihi wa miqdarihi azimi. Ba wanda ya sai faɗi darajar annabi sai Allah shi kadai.
Na'am shi.
Shi da izazzaga ma daraja shi isanta shi zai faɗe shi. Mu wannan godiya muke wa amma bi ni'mati rabbika hadis, haka Allah ya ce ka gode wa ni'imar da muka yi maka.
Hadis.
Babu kai muka kirkire ka, muka ce a fadan mu ba irinka, a ibadan mu sai da kai za a yi, in ba kai ba ibada, sai da kai za a yi imani, in ba kai ba imani, sai da kai za a yi musulunci, in ba kai ba musulunci, sai da kai za a zo guna, kowa ya zo guna ba kai bai zo guna ba.
Na'am shi. Na'am shi. Na'am.
La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Ka ji martaba ta annabin rahama.
Sallallahu alaihi
Ka ga ma fito mi wa Allah godiya.
Gaskiya ne.
Ya ce kuma na kiran ka kaje inda ba a zuwa kaje, kaga abin da ba a gani ka gani, an gane. To ai ka ko don wannan ai ma tsaya mi wa Allah godiya. Ya ce wala in shakartum la azidannakum, idan ne muku kyauta Allah ya ci ku ga gode sai in ƙara muku.
Gaskiya ne.
To Allah na sha faɗa, bai mana kyauta ba, bai mana albarka ba, bai mana daraja ba, sai da ya ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai daraja ɗan masu daraja, mai baiwa ɗan masu baiwa, shine Habibur Rahman alaihi salatu wassalam.
Na'am. Gaskiya ne. Gaske. Gaske. Sallallahu
Ko dan wannan ma gode wa Allah, tunda abin da Allah yi mana kyautar na ice mu ne al'umma annabi, shine annabinmu.
Gaskiya ne. Mun gode.
Mai farin ciki, mai murna, Allah haɗa mu da annabin da bai irinsa ba a duniya, bai irinsa ba a lahira, bai irinsa ba a aljanna, bai irinsa ba a tashin alkiyama, bai irinsa ba a fadarsa ta la ilaha illallah.
Na'am. Muhammad Rasulullah.
Ai ma gode wa Allah.
Gaskiya ne.
Allah mun gode, a ƙara mana ƙaunar annabi.
Mun gode. Saka da
Allah mun gode, a bar mu da manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah mun gode, a haskaka mana darajojin annabi Muhammad, a daɗa ganar da mu manzan Allah, a fidda mu daga cikin duhu.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi
A duhu muke.
Manzon Allah.
To ai ba a san annabi ba, wanda bai san annabi a duhu yake.
Gaskiya ne.
Muna so Allah a yage mana duhu, a haskaka mana hasken annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Allah ƙara maka Sallallahu alaihi
To ƴan uwa, mun gama da mi'iraji da Isra'i, yanzu mun zo cikin mu'ujizar annabi, muna ta inshiqaqul qamar.
Na'am shi. Sallallahu Na'am.
Habib bin Malik ya je itar yarsa a sukka a dandali na Mazini, ya kalle ta, ya ga idan ya miƙe gaɗar gaɗar, lokon idan babu, hannayenta sun miƙe, gurguntar babu, sannan kuma an gane kunnenta ya ji raɗau,
Na'am. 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 La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Na'am. Na'am. La
yana tana ya abi, ina ya binti, ya abi, ya binti, ya abi, ya binti, ya baba, ina ya yata.
La ilaha La ilaha La ilaha La ilaha
Garin yaya? Ta ce ina zaune a tsakar gida sai na ga wani balarabe kyakkyawa, mai kyalli, mai sheƙi, mai walwali, da koren rawani a kansa.
Gaske. Gaske. Ɗauka sadiq. Sallallahu alaihi Muhammad
La ilaha illallah. Ya yafa mayafi, ya fito da hannu ɗaya na damansa haka, yana kyalli, ice tashi, sai na ji na miƙe, babu gurguntakas.
Na'am shi.
Kallari sai ido na war i buɗe.
Na'am shi.
Kina ji na? Sai na ji kunne na ya buɗe. Ice to tashi ki tari babanki. Na ce waye? Ice ki ce annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
In kun gaisa da shi kuma na koma maka isame ni a can.
La ilaha
La ilaha illallah. Kan ya ƙara so annabi ya zo aikinsa ya koma.
Sallallahu alaihi wasallam.
To bar da annabi wa zai wannan?
Babu.
To shi yasa kullum muke cewa ƴan uwa, Wannan annabin da Allah ya ba mu, mu yi ƙoƙari mu riƙe shi, kar mu sake shi.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Mai albarka ne, mai daraja ne, mai baiwa ne, arziki ne shi, kuma ni'ima ne, kuma shi ne rahama Allah ɗin gurin gum.
Na'am. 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 Na'am.
So da in kana so ka samu Allah, je ka gun annabi.
Sallallahu Sallallahu alaihi
Na rantse da Allah, duk tsarkin ibada ka ba zai shirye da kai ba, sai ka riƙe annabi.
Gaskiya ne. Sallallahu
Wannan annabin da kake gani, duk wata ibada da za ka yi Allah fa ya fita.
Gaskiya ne.
Shi sa malam mai ishiriniya ya ce madihun nabiyillahi a zakata abudi lima haza min fadalin wa fakarin wa su'udadi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ce madihun nabiyillahi, ka ga yaban annabin nan na Allah, salatin nan na manzan Allah, ƙaunar nan ta manzan Allah, girman nan na manzan Allah, jin nauyin nan na manzan Allah, a zaka shi ya fi tsarkin ta'abudi duk wata ibada da za ka yi wa Allah.
Na'am.
Ice lima haza, don me ka faɗo na? Ice min fakarin shi ne abin alfahari, wa fadalin shi ne mafi falala a cikin ibada. Shi kaɗai za ka yi wa salati ko ka yabe shi ko ka girmama shi ko ka gano jin nauyinsa, Allah ya tafiya da kai.
Gaskiya ne.
Duk wa'ancan ibadun in kai ba za ka yi wa Allah daidai yadda yake so ba, amma ƙaunar annabi za ka yi mai yadda Allah yake so. Ka ji dalili?
Na'am.
Na faɗa, in ibada ce kai sallah kai dai a karɓa.
Gaskiya ne.
To kana sallah kana waiwaye, kana sallah kana susa, kana sallah kana tunanin abubuwa ci barkatai a kanka.
Gaskiya ne.
Eh, to shi ko amin san annabi Muhammadu, in ka so shi to ba gargada, ka ji nauyinsa ba gargada, ka girmama shi ba gargada, ka yabe shi ba gargada, magana ta ƙare.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Haka ne.
To kaga a nan yan uwa ba dole mu riƙe shi ba.
Dole.
Habib bin Malik ta gaya masa wannan, sai ce isauri ki koma gida. Annabin nan annabin baiwa ne. Da na so in ɗauke ki in kai ubangijin Annabi Ibrahim in yi dawafi a Ka'aba, to sai gashi ya zo mana. To kin ga mutanensa za su yi mawauta. Wannan annabin in suka taɓa shi ba za su shirya da Allah ba.
La ilaha illallah.
Ki koma gida, bai kamata ma in jinkirin in je in gaya mata ba, in bar shi a can yana jira na.
Na'am shehu. Na'am.
Wannan ubangijin nasa inda yake ma wannan ƙauna sai in laifi a gunsa.
Gaskiya ne.
Bai san annabin ba sai a littafi.
Sallallahu Gaskiya.
Amma gashi har ya daɗa gano martaba annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana dawowa jama'a ta cika, ana kaɗe-kaɗe a Maka, ana garaya, ana goge, ana molo, ana bori, ana tsafi, ana duk abin da ka san ba a yi ana yi mara kyau.
Na'am. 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 Na'am.
Sai ga Habib bin Malik da jama'arsa.
Na'am.
Ya ku mutanen Maka na gabar da yamma, kudu da arewa, sarakunan Maka, attajiran Maka, sadaukai na Maka, matasan Maka, matan Maka, mazan Maka, an gane, ya ce yara na Maka, masu aure da marasa aure, ina baƙi da kuka hauro don ku yi kallo.
Gaske. Na'am shehu. Na'am. Na'am shehu. Cikin yaya. La ilaha. Na'am. Na'am shehu. Na'am. Na'am. Na'am.
To yau fa ga abin kallo,
La ilaha illallah.
kuma ga abin ji, kuma ga abin gani.
Ya ƙara ma lafiya. Gaskiya ne.
Ice ina wannan itura ni, ice in je zantar da ‘yata ta ji ta gani ta miƙe.
La ilaha.
Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
bin Abdullahi Rasulillahi.
Manzon Allah sallallahu Na'am.
Ya miƙe ya ce salamu alaikum. Kaga ya ga Habib bin Malik ya karɓa addini a zuciyarsa.
Gaskiya ne.
Sai ce amin wa alaikas salam.
Na'am.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulillahi.
La ilaha illallah.
Abin da kai mun wani tsafi, duk maganin da ka sani na yi shi ba a warke ba.
Allahu Akbar.
Har sakin hanya na yi na aljanu ba a warke ba.
Haji gaskiya.
Amma yau gashi ka ce in je za ta taranta tare ta gaya mun. Jama'a, ‘yata gurguwa ce, jama'a ‘yata makauniya ce, jama'a ‘yata ba ta ji, kurma ce.
Gaskiya. Na'am shehu.
Annabin nan ban gaya masa ba, ban taɓa zuwa garin nan na Maka ba, amma da na gaya mar ice ya san abin da ya damu zuciyata.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ce ina da ‘ya ba ta ji ba ta gani, gurguwa ce.
Na'am shehu.
Na ce ya za Ubangijinka i ba ta ji da gani? Ice ka je za ta tare ka a sikka dandalin gidanka.
Na'am shehu.
Mutanen Makka ku ji daga gare ni.
Na'am.
Na rantse da Allah da ya aiko wannan bawan Allah,
Na'am shehu.
gaskiyarsa ta kai gaskiya, maganarsa ta kai magana.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Da na tafi kan dandalin gidan na inda ya faɗa ba a gota ba, nan na ga ‘yarta ta to tana ya abi ina ya binti.
La ilaha illallah.
Ta ji ta gani ta miƙe. Kuma kun san abin mamakin?
Na'am shehu.
Ba ta san shi ba, ba ta taɓa jin sunansa ba. Ta ce a tsakar gida sai ta ji wani, ta ga wani balarabe kyakkyawa, madaidaici, mai ƙyalli, mai sheƙi, mai walwali, da rawani a kansa, koren rawani.
La ilaha. Sallallahu. Alaihi La ilaha illallah.
Ta ce ya fito da hannunsa na dama nan daga jikin mayafi,
Na'am.
Ya mun magana sai kunne na ya buɗe.
La ilaha illallah.
Ice buɗe idanki, sai ta buɗe, sai ta kalle shi.
Sallallahu
Miƙe, ta miƙe, ƴata san ɓalaliya ta ce waye? Sai ce ki ce da babanki Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ki tashi ki je ki tare shi a dandalinku.
Sallallahu
Kuma ki ce izo i ganki sannan ki koma ya tadda ni ya gama aiki na na koma.
La ilaha.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah. Wani annabi ne ya taɓa wannan?
Babu.
To Annabi Muhammadu daban yake.
Gaskiya ne.
Ki sa ku ji na gaya muku. To shi manzon Allah daban Allah ya kera shi.
Gaskiya ne.
Komai ya ga dama yayi a halitta Allah nasu ne.
Gaskiya ne. Nasu ne.
To me ba nasu ba?
Babu. Allah ya Ƙara
An gama.
Lafiya.
To Habib bin Malik ya shaida Allah ɗaya ne, ya shaida manzon Allah ma'aikin Allah ne.
Na'am. Na'am.
Da Abu Jahal ɗan Hisham, da Utubatu ɗan Rabi'a, da Umayyatu ɗan Halfin, da Walid ibn Mugira, da Asi ɗan Wa'ili, da Shajjaru, da Abdullahi bin Qami'a, da Uqbatu ibn Abi Mu'aydin, da shi sarkin Makka Abu Sufyanu.
Na'am. Na'am shehi. Na'am. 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 Na'am shehi. Na'am shehi.
Suka miƙe, ya Habib bin Malik, ya za ka saurin karya mana gwiwa? Mutumin da ya zo ya ruguza allolinmu ice a ku tsaya.
Na'am shehi.
Ai ni na je na ganawa.
Na'am.
Kuma zan tambaye ku nasa, naku da kuke so.
Na'am. Na'am.
Yace ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace na'am.
Na'am.
Yace ni na yarda a zuciyata kai annabin Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma na da annabawan ma ƙoƙoluwa.
Gaskiya ne. A faɗi gaskiya.
Yace to ka san annabawa irin ka sun yi mu'ujiza. To mutanen Makka suka zo suka same ni akan in tambaye ka.
Na'am shehi.
Tambaya su a gunsu wacce za a ƙure ka. Ni kuma na san tun da kai wancan abun to Allahnka ba zai kunyata ka ba.
Gaskiya.
Allahnka ba zai sa ƙure ka ba.
Gaskiya ne.
Annabi ce gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga shi gaban Habibin Malik.
Sallallahu
Habibin Malik sai ya ce ya Rasulullah, ai mun afuwa.
Sallallahu La ilaha
Kana tsaye ina tsaye. Ba damuwa ce yayi tsayuwar ka na tsaya ma tsayuwar ka.
La ilaha
Shi jin nauyi ma yake gashi a tsaye ga annaba tsaye.
Sallallahu alaihi Ya
Kaga imani ya kama zuciyarsa kenan. Yasa ƴan uwa irin waɗannan ake kallo ai koyi.
Na'am. Gaskiya ne.
Dole ka ji nauyin annabi.
Sallallahu Sallallahu
Ka ga girman annabi. Ka ga darajar annabi. Ka ga martaba annabi. Ka gano matsayin annabi. Ka gano a fada Allah ba irinsa. Ba a yi masa hawan ƙawara. Ba a yi maganganci. Da ka taɓa manzon Allah, na rantse da zatin Allah in kana tunanin kana da aiki fata-fata Allah zai yi aikinka.
Gaskiya ne.
An Jibrilu, ba ni sunansa shedan.
Na'am shehi.
Shekara 30,000 ya a duniya yana bauta Allah.
Na'am.
Da Allah ya ce mala'iku ku gaida Adam, ai ba Adam ɗin ake gaisarwa ba. A baɗinin kalmar hasken Annabi Muhammadu wanda yake goshin Adam shi aka faɗa a gaisa, amma Allah sai ce fasjudu li Adam, ku gaida Adam.
Sallallahu Gaskiya ne.
Adam yana cin arzikin manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma da shaidan ya ce ba zai wannan sujjada ba, saboda shi shaidan an sanar da shi ilimin annabi. Ba zan yi ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Allah sai ya kore shi.
Ƙara ma lafiya.
Ibada can ta shekara 30,000 an wargaza ta ba a santa.
Kawai.
To bare kai 60 au 70.
Ƙara ma lafiya.
Shi yasa kullum nake cewa ka kiyaye yan shekarun da kake na ibada, kake ganin wai su kai ka riƙe shekaru zaka je gun Allah ka yi maka ba haka ba ne.
Gaskiya ne.
Annabin nan shine sirrin ibada Allah gaba ɗaya.
Wallahi shi.
In aka ce ka yi tuntuɓe a kansa komai naka ya lalace.
Komai ba.
Me Allah zai ci da sallar ka, azumin ka, zakka ka, hajin ka, me Allah zai ci da ita?
Ina.
Me za ka ƙaro Allah da shi?
Babu.
To shi Allah daban yake.
Sallallahu
Shi sa tilas dole ko ka so tafiyan nan da manzon Allah za ka yi ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ƴan uwa, wannan ta sa an gane Habibin Malik ice da manzon Allah ice to ya annabin rahama, ice abin da ya sa mutanen nan suka matsa sai an tambaye ka,
Na'am. Na'am.
Na'am.
su a wajen su ƙure ka za su, ni kuma a guna cika annabtan mu'ujiza za ka yi.
Na'am. Ƙara ma lafiya.
Abin da ka sani ba an haska ma ya Rasulallah.
Sallallahu
Ya ce Annabi Salihu ɗan Kano ka a lokacin da an gane wannan kafirin su Kudaru suka haɗu su Darma Shilo suka haɗa a kansa su nema baƙaƙen maganganu.
Na'am. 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 Na'am.
Ice to kaga shi Annabi Salihu ai yana tsatson mahaifiyarsa, tsatson mahaifinsa.
Na'am.
Allah i turo hankaka, wannan gurabun da Allah yake turowa, wannan hankakan Allah ya abubuwa da yawa da shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Qur'ani ma ya faɗi wannan hankakan, ba sai na maimaito abin da aka yi da hankakan ba.
Na'am.
Kaga shi ne Allah ya turo su hankaki guda biyu suka yi faɗa dan su nuna yanda za a binne mutum. Ba a taɓa binne mutum a duniya ba sai a zamanin Annabi Adam.
da Ƙabila ya kashe Habila, yake yawo da shi shekara ɗaya fa a cikin buhu.
Na'am.
A lokacin ba a riɓewa, sai dai ka kandare ka bushe ka zama kamar dutse.
Na'am. Na'am.
Yanzu ne ake riɓewa ai, da ba a riɓewa. Shekara ya da shi da buhun a kafaɗarsa ba, sannan Allah ya turo gurabai na haka Qur'ani ya ce suka yi faɗa ɗaya kashe ɗaya. Ƙabila ya haka ya kalle su, sai ga ɗan ya rami. Ita ce farkon gawa a duniya ta biyu, a tsuntsu ta ɗaya, a mutum ta ɗaya. Ya ga inda ya tona itona, ya ja ɗan uwan ya zira shi, ya ɗebo tsinke ijera masa, ya rufe, ya tashi ice a na gajiya in zama hadal gurab, in zama wannan hankaka. Ashe ga inda ake binne mutum. Shi ya fara nuna wa ɗan adam yanda zai binne mutum a duniya gaba ɗaya. Shi ƙabila shine farkon mutum da ya mutu a duniya. Allah ya turo hankaka ya kashe ɗan uwansa dan a nuna ya za a binne mu. Itona isa shi ya ɗauko tsinke ijera kamar da muke sa tukwane, sannan ya tura ƙasa, sannan shi ma binne ɗan uwansa.
Na'am.
Wannan hankakan shi aka turo wa Asiya yar Mazahim, wacce ake mata laƙabi da matar Fir'auna. Fir'auna bai aure ta ba. A'a, a zahiri matarsa ce dan tare na annan Musa. A baɗini jaka aka bashi.
Allah ya saka da Mun gode.
To haka nasi ya nuna mana. In yi zo zai wani abu da ita sai a cire Asiya a turo majaka. Matar jaki.
Allah ya saka da
To haka nasi ya nuna mana.
Gaskiya ne.
Ita Asiya matar Annabi Muhammad ce.
Sallallahu
A cikin aljannaran alkiyama bata taba aure ba. Allah ce ta je gidan Fir'auna ne dan a reni Musa a fafata da ita a gidan. Kuma duk mun ji abin da aka yi a baya, mun yi karatun baya a tarihin Annabi Musa. Kaga magana ta fice. Shine hankakan da aka turo wa Abdulmutallib ituro i haƙo rijiyar Zamzam, hankakan itona itona inuna ma ice ga ta nan je ka tono. An gane? To shine hankakan da aka turo wa Annabi Dawud da ɗan Aisha.
Na'am.
Shine hankakan da aka turo wa Annabi Ismail.
Na'am.
To shine wannan hankakan, an gane ai. Yaya abubuwa da dama shi wannan hankaka. To kaga a zahiri hankaka ne, a baɗini mala'ika ne. An gane ai. To wannan ta sa Annabi Salu wannan hankakan da ya ɗauke sai da ya kai shi bayan duniya, sai ya kai shi wani tsibiri ya aje shi. Yana zuwa nan sai Allah ya kashe shi a nan. Shekararsa 100 yana bacci. Hankakan idawo da shekara 100 ce ya kuka kwa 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 kwa.
La ƙara annabi.
Ka gane?
Ƙara mana lafiya.
Sai babar Annabi Salihu, matar Kanu kaɗin can ta tsufa tukub, sai ta ce hankaka kana tuna min mutuwan mijina ne, kuka ne kuka gazo kana kuka. Sai hankaka ya ce a mijinki bai mutu ba, ina nan da rai. Ta ce a ya mutu man. Sai ya tayi sai ta ga baya nan, sai dira tsakiyar kanta da idda muke ta sai gun Kanuka. Yana zuwa yana dire ta sai Kanuka Allah ya farkar da shi. Suka yi jima'i aka samu cikin Annabi Salihu. Shi Kanuka ya mutu a nan, ta ki ɗauko ta ya dawo da ita aka haifi Annabi Salihu. To abin da ya sa ɗan yanko ma nan, ai ba mu zo tarihin Annabi Salihun ba, eh dan fusgowa na yi. An gane? Annabi Salihu ya girma, Allah ya aiko shi. Izo wajen su Darmashili yana wa'azi. Suka ce kai ba an ce dan gidan Kanuka ba ne? Kanuka da shi nan muke tsaya muke abubuwa. To Kanuka so lokacin da Annabi Salihu ke jikinsa, in zai durƙusa gaban gunki sai Salu in mimmiƙe iban karashi bai sai wannan sujada ba. Annabi zai fita a jikinsa. Shi yasa ka ji ina cewa mutanen da suke taɓa iyayen annaba ban san annaba ba. Ya Allah ya ba su girma da daraja da albarka. Annabi Salihu ne fa wannan. Baya cikin ulul azami na rusuli. Amma mahaifinsa aka tsare mutuncinsa, aka tsare darajarsa saboda darajar Annabi Salihu. To shi annabi girma ne da shi, martaba ne da shi, daraja ne da shi. Saboda aka yi Kanuka wannan, saboda Salihu. Kaga ai da yake cewa nan da babanka ba muke kaza, sai ya ce me kuka yi da shi? Shi da bai taɓa bautar gunki ba, sai ce ai nan muke bauta gunki da shi. To in yi zo gun gunki kawai sai ya miƙe, inda ka san itace haka Allah ke mai da shi. Yanzu yi falwaya zaka tankwara ta? Dan jarraba ka gani. To haka aka yi wa Kanuka. Ice shi Habibin Malik ike bai Annabi Muhammadu labari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace ƙarshe dai suka ce wa aiko ka? Yace Allah. Suka ce to tunda Allah ne ya aiko ka zo da wata hujja? Yace ya zo da hujja. Me hujjarka? Yace duk abin da kuka tambaye ni Allah ya fi ƙarfin abin. Wata itaciya ta bushe kamas. Sai suka ce da to in dai kai annabin Allah ne, wannan bishiyar ta da sabuwa.
Ƙara ma lafiya.
Ya ɗauki buta ya alwala sallah raka'a biyu. Sai ga Jibril ya zo daidai kunnensa, Allah ce ka dake ta.
La ilaha illallah.
Ka ce ta dawo ɗanya kuma ta yi ‘'ya'ya, ‘'ya'yan kuma a ci kuma ta yi ƙasa ƙasa, da ka ce ta yi sama ta yi sama, in ka ce ta yi ƙasa ta yi ƙasa. Annabi Salihu ɗan Kaluka, ka ji fa mu'jizar da aka bashi.
Gaskiya.
Yana igaba sallah ya ce to ina darmashilu, ya ce gani, ina kudaru, suka matso suna wani daka rara.
La ilaha illallah.
Ya ɗau sanda idda jikin bishiya ya ce dawo ɗanya, da ta yi ƙasa sai ta miƙe, sai ga ganye kore shar, ‘'ya'ya ƙula ƙula, ya ce yau ƙasa ƙasa, ya ta yi ƙasa.
La ilaha illallah. La ƙara lafiya.
Ya ce ku cira ku ci.
La ilaha illallah.
Suka ce ba za mu ci ba.
Na'am.
Tsafin ice ba tsafi ba ne, mu'ujiza ce.
Ƙara ma lafiya.
Gaskiya.
Suka ce to an mu'ujiza ce, yaya kai ba za ka ci ba? Ice ai ni na yadda da Allah, shi ya aiko ni, ku da ba ku yadda ba ku za ku ci. Suka ce to ba za mu ci ba. Ce kawo makaho.
La ilaha illallah.
Aka kawo makaho, igu tsira ba yana ci, idan sai buɗe.
Alƙara ma lafiya.
Allah.
Ice duk wanne ya ci wannan ɗan icen zai karɓi imani. Suka ki ci, suka ce in dai dan mu yadda da Allah ka ne da kai ba za mu ci ba.
La ilaha illallah.
Shi yasa kake ganin Allah ina da hujjojin da zai damƙi kafirai. Shi yasa to kai mai imani ka zama mai biyayya.
Na'am.
In an ce bi ka bi, ka bari ka bari.
Ka ji gaskiya. Na'am.
In saban Allah ne daina, kuskure tuba, Allah zai gafarta maka.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Wannan shi ake so ga mumini. To ka ƙarshen mu'amala Annabi Salu sai da a wannan bishiyar ibe sama da mutum 20 tsakanin guragu da kutare da makafi aka warke.
Gaskiya.
Ta ƙarshe ma wannan izo ce da Salihu, talauci ya kai talauci, bala'i ya kai bala'i, in an ci wannan bishiya za a yi arziki.
La ilaha illallah.
Ce Allah ne mai azurtawa, za ta zama sila arzikinka,
Subhanallah.
Na'am shi.
gutsuri ka ci.
La ilaha illallah.
Da ya gutsura ya ci tafi gida, akwai ɗan wansa ina zuwa ya ce na zo ran nan baka nan, na rabu da kai, yanzu gashi na zo, raƙumai ne guda 40 dama zan ba da su, na ce kai ne na ga dangi baka da komai, ɗauki raƙuman nan 40.
La ilaha
Ƙara ma lafiya.
Sai da ya samu Annabi Salihu ice Allah ka fa yi gaskiya, wannan bishiyar ina irin ta?
La ilaha illallah.
Ice ai na da ke ta ta koma inda take.
Saka da alkhairi.
Ba sun ce ba za su ci ba, tsafi ce. Me aka yi? Ce raƙumai 40 ina zuwa gida yanzu.
La ilaha illallah.
Yaron nan bayan da shi bai hana ni, amma kawai sai gaba ya zo nan bana nan, ƙarya yake yi.
Saka da alkhairi.
Eh, to ka ji dalili.
Na'am.
Kun san bishiyar?
Ƙara ma lafiya.
To na san bishiyar, amma ba zan ba ku ba.
Ƙara lafiya. Allah ya jikan yaya. Na maimaita Madina.
Bishiya ce. Eh, to ai ni bishiya ce.
Allah ƙara lafiya.
Kar ku je ku diran mata. Eh, komai na arziki sula ne.
Na'am.
Ita wannan bishiya wato zan gaya muku ita.
Allah ya saka da alkhairi.
Zan ba ku ita dan Annabi Muhammad. Me san annabi shi na baiwa. Yawwa, duk mai san manzo Allah na bashi.
Na'am shi.
Za a rubuta iza waqa'atul waqi'a.
Na'am shi.
Laysa liwaqatiha kadhiba. Khafidatun rafi'a iza rujjatul ardu wa bussatul jibalu fakanat haba'an wa kuntum azwajan.
Da ƙara lafiya.
Iya talata.
Na'am.
Sai a rubuta ta kafa uku
Na'am.
da wasali da ‘ya'ya.
Na'am.
A rubuta kafa uku da wasali ba ‘ya'ya.
Na'am shi. Na'am shi.
Na'am.
A rubuta ta kafa uku ba wasali ba ‘ya'ya.
Ƙara ma lafiya.
Ita alarammomi ke cewa zabuwa.
Na'am. Gaskiya ne.
Yawwa, a takarda ɗaya kaga ta zama guda tara iya nan ɗin.
Na'am shi.
Yawwa, to sai a je a sami ganyen
Alƙara ma lafiya.
Kai na faɗa. Wasu karatun gaba ne. Eh, to kun san shi Allah mawadaci ne.
Gaskiya ne.
Ya ce na hannu aganiya wa antumul faqara.
Na'am.
Allah ce mu mawadata ne, ku ne mu buƙata. To shi Allah duk duniya an tatari ya bata, inda yake Allah haka yake Allah.
Na'am.
Abun gunsa baya raguwa. An gane ai.
Na'am.
Yawwa, kun san gwandar daji?
Na'am shi.
Saka da alkhairi.
Ƙara lafiya.
Alƙara ma lafiya.
Gwandar daji.
Alƙara ma lafiya.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Eh, ni abin da nake so in na baku ku yi annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kar kowa ya ban wani abu.
Allah ƙara maka.
Ba na so.
Allah ya saka.
Kawai annabi.
Allah ƙara maka.
Ai ba salati sai a samo gwandar daji ganyenta.
Na'am.
Sai ka samo guda tara.
Na'am shi.
In ka samo guda tara sai ka zuba guda uku a wannan takardas.
Na'am shi. Na'am shi.
Ko ka dake ka barbaɗa sai ka naɗe.
Na'am shi.
Sai ka rubuta wata irin wannan.
Na'am shi.
Ka ɗau ganyen guda uku ka zuba a ciki ka naɗe. Ka rubuta wata irin wannan.
Allah ƙara ma lafiya.
Ka sake sa ka naɗe.
Na'am shi.
Kaga ta zama guda uku.
Na'am.
Haka ne ko?
Na'am.
Yawwa. To idan ka tashi yanda ake yi, wannan maganin talauci ne.
Na'am shi. Na'am. Na'am shi.
Mai maganin talauci Allahu ne.
Na'am shi.
In dai za ka yi wannan za ka samu dacewa.
Na'am.
Ko ɗan kasuwa ne kai, kasuwa ta ƙi tafiya, ɗauki ɗaya ka sa a shagonka,
Ƙara lafiya shi.
ɗaya ka sa a gidanka, ɗaya ka sa a jihunka.
Na'am shi. Ƙara ma lafiya.
Duk irin sana'ar da kake sai ka ga canji.
Na'am.
Kullum ka karanta izawaka ƙafa bakwai, amma in ka zo nan kuntumu azwajan thalatha, sai ka dawo baya izawaka, sai ka zo nan sannan ka koma, sannan ka da nan so uku, sannan ka zarce karanta ta so bakwai, kwana bakwai.
Na'am shi. Na'am shi. Ƙara ma lafiya. Na'am shi. Na'am shi.
In ka ga Allah ya ma ine ma a ringizon alhairi, sai ka ɗauke ta wurdinka.
Ƙara ma lafiya.
Allah ya saka da alkhairi.
To wannan haka ake yi.
Allah ya ji kan yaya.
Idan saurayi ne ya ƙi auruwa, ita zai yi ce Allah ka haɗa ni da mace ta gari, kuma Allah ka aiko da abin da za a aure ta.
Na'am shi. Ƙara ma lafiya.
Kai kallo ka bawa Allah aikin.
Ji kan yaya.
Idan budurwa ce ko bazawara, ita ma haka za ta yi.
Na'am. Na'am.
Allah ka ban mijin aure, ka ban nargari, Allah wanda zai riƙe ni kuma ka hore ci da sha da sutura.
Na'am. Ƙara ma lafiya.
Ita ma haka za ta yi.
Na'am shi.
Allah zai bata.
Na'am shi.
Idan mata aure ce tana so ta zauna da mijinta lafiya, ba faɗa, ta nema biyayya, ta nema ladafi, tema addu'a Allah ya buɗa masa kuma Allah ya ɗora ta a kansa don ya fidda haƙƙinta,
Na'am shi. Na'am shi. Na'am.
Na'am.
ba tanta ta shaƙe shi ba.
Allah ƙara lafiya.
Ya gaskiya ne, ba dan ta yi kuma ta ɗori a kansa ba.
Gaskiya ne.
Eh, an gane?
Na'am.
Domin ina ruwa na ni?
Allah ya ji kan
Mata na uku.
Gaskiya ne.
Kuke dariya, ku ne masu ɗaiɗai.
Gaskiya ne.
Yawwa, saboda haka ni an danne na burkice.
Allah ya ƙara lafiya.
Eh, ni na burkice ai. Yawwa, saboda haka dan ta taimake shi kuma ya fidda haƙƙinta, ita ma sai ta yi.
Na'am shi. Na'am shi. Na'am shi.
Duk abin da kake so gun Allah na wadata, Allah zai baka.
Na'am shi.
An gane?
Na'am shi.
To na ba ku wannan dan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan mai san annabi.
Allah ya saka da alkhairi.
Kuma abin da za ku biya ni salatin annabi.
Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa, Allah ya samu dace.
Allah ya ƙara lafiya.
To saboda haka ƴan uwa, ana ji na ko?
Na'am. Na'am. Na'am shi.
Wannan itaciya ita ce wannan.
Na'am shi.
Busasshiya ce ita ke ta Annabi Salihu.
Na'am shi.
Amma wallahi take a nan ta zama komai.
Na'am.
To saboda haka wajibi ne ƴan uwa musulmi mu tsaya mu dage duk abin da aka ce wannan abu ne na annabin mu, wancan annabin yayi mu'jiza. Mu nami yayi miliyan ɗinsa.
Gaskiya ne.
Ba zai mana ba, ba za mu ji daɗi ba, sai mu mun zo muna faɗan mu'jizar annabi, kaga mutum yana ɗaga hankalinsa ina nuna kamar ma annabi ma ba shi ba ne.
Wallahi.
Gaskiya ne shi.
Saboda rashin tunani.
Gaskiya ne.
Tsaya ka ji, Annabi Salihu ne faɗan kanuka, baya daga cikin ulul azami na rusuli.
Na'am shi.
Baya cikin su ai, ba su biyar ba ne?
Gaskiya ne.
Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu, annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam baya cikin su.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Amma kalli abin da yayi.
Gaskiya ne.
To wannan kaɗan ne, ɗan gutsili ne, tsaya ka ji abin da yayi.
Na'am.
Habib bin Malik yake gaya annabi, ya ce ka ga wannan mu'jiza ce.
Na'am shi. Na'am.
Yazo yana wa'azi a jikin dutse.
Na'am shi.
Su kudar suka zo da darmashilo suka ce wai kai Salihu, wai ubangijin nan naka ya ake? Ice shine mai sama da ƙasa, shi mai gabar da yamma, kudu, arewa, mai mutanen kan ƙasa da abin da ke ƙarƙashin ƙasa.
Ƙara ma lafiya.
Sai kudari ce har dutse, ya ce har dutse. Ka san ba su da hankali kafiri, ai sa ba ma so mu ji musulmi ina magana da kafiri zai.
Gaskiya ne.
Shi kafiri an riga an rubuto ma wuta, kai musulmi an rubuto ma aljanna, sai dai an ka kita.
Gaskiya ne.
Dan na rantse da Allah, duk tsarkin musuluncinka in baka da annabi kai dan wuta ne.
Gaskiya ne.
Ina yawan gaya muku wannan magana saboda za mu je alkiyama, za ka ga wanda za ta zama.
Allah ya saka da alkhairi.
Sai mun zo wajen alkiyama za ka ji yanda ma take.
La ilaha illallah.
Na rantse da Allah sai kowa ya san alkiyama ashe ma ta manzo Allah ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ruwan Allah da ita. Alkiyama me?
Ƙara ma lafiya.
Wallahi me Allah zai ci da ita?
Ƙara ma lafiya.
Da za ta amfanar da shi ma ba zai tashe ta ba.
Gaskiya ne.
Annabi kawai ike so, yake so kuma in nuna waye annabi a ranar.
Na'am shi. Sallallahu alaihi wasallam.
Ai za mu zo taron da za yi na alkiyama, zan yi bayanin yadda taron yake.
Na'am shi. Ƙara ma lafiya.
An gane?
Na'am shi.
Suka ce da ƙudaru, ai ƙudari ice Annabi Salihu da shi da Darmashilu da sauransu.
Na'am shi. Na'am shi.
Akwai wani ana ce macillai, Bayahude ne.
Alƙara ma lafiya. Alƙara ma lafiya shi.
Ya ce da Salihu, to In ji cin laifa.
Alƙara ma lafiya.
Ice da Salu, idan dai kai annabin Allah ne, wannan dutsen da ka zo kansa ka tsaya, sauka da kai.
Na'am shehi.
Na'am.
Annabi Salu ya sauka. Cillai ce darmashiliya za a yi, ice gaya masa. Ice to in dai kai annabin Allah ne kuma Allah yana da iko da wannan dutsen, ka ce ƙirjin dutsen nan ya zama taguwa,
Alƙara ma lafiya. Na'am shehi. Na'am. La ilaha illallah.
kuma ya fito da kai kan taguwa, komai na taguwa daga nan kafaɗarta abin da yo nan har ƙafa taguwa ne, amma tsakiyarta nan dutse, nan ma dutse, can ƙarshensa sai fidda jelar taguwa da cinyoyin taguwa, an gane, ya zama taguwa ce labceciya.
Alƙara ma lafiya. Alƙara ma lafiya. Na'am. La ilaha illallah. Alƙara ma lafiya. Na'am.
Na'am.
La ilaha illallah.
Wannan dutsen tsakiya ya zama buhutu tozo guda biyu na taguwar, amma a dutse nan ɗinta taguwa, ƙarshe taguwa, tsakiya dutse.
Alƙara ma lafiya. Na'am shehi.
Na'am.
La ilaha illallah. Na'am.
In mun ga wannan kai annabin Allah ne. Salu cillai ice masa in kuma mun ga wannan ɗin ma, sannan sai kai kiran taguwar ta amsa.
Na'am shehi.
In ta amsa ka ce ta haifi dutsen ya haifi taguwa.
Na'am shehi. Alƙara ma lafiya.
In ya haifi taguwa mai tsawo kaza, mai girma kaza, mai faɗi kaza, tana fitowa ta haifi ya.
Na'am shehi.
Ka ji ba?
Na'am.
Ba a barbare ta ba.
La ilaha illallah.
Tana fitowa sai a ga ya tafkekiya irinta. Kar kuma a gane yar daga uwas ko a gane uwar daga yar, su zama kansu ɗaya.
Na'am shehi. La ilaha illallah. Na'am.
Kuma kar a ga mahaifa, kar a ga jini, kar a ga ruwa. La ilaha illallah.
Na'am shehi. Muhammadu Rasulullah.
Allah gwani ne Allah.
Na'am shehi.
Ka ji ba?
Na'am.
Kuma kana ji Salu, ita da yarta ta bi gida duwan mu ta ce nan gidan wane ne.
Na'am. Alƙara ma lafiya.
Ta tatsi nono a gun yar uwarta wacce ta haifa, ta bai mai gidan.
Na'am shehi. Na'am shehi.
A gida na gaba ta yi sallama ɗaya, ta tatso nono ta bai mai gidan.
La ilaha illallah. Na'am shehi.
Haka za a cewa kuma duk wannan aka shi ka ce waye wannan, ta ce wane ne.
La ilaha illallah.
Idan ba mu ga wannan ba kai ba annabin Allah ba ne, kar ka ƙare mana wa'azi.
Alƙara ma lafiya.
Mai kaza suka gaya maganganun da ba a gaya annabi.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
To ka ji ba?
Na'am.
Na'am shehi.
Tambayoyin da aka yi wa Annabi Salihu ɗan Kanuka.
Na'am shehi.
Na'am.
Na'am shehi.
Wannan ta sa Annabi Salihu ya koma guɗe sai ga Jibril ya zo.
Na'am shehi.
Salihu, Allah ya ce a gaya maka.
Na'am.
Kalli nan, sai kalli fifiken Jibril sai ga taguwa tafkekiya. Yace wannan naƙatan lahi, taguwa Allah ce.
Ƙara ma lafiya.
Na'am.
La ilaha illallah.
Ka ganta? Yace taguwa Allah ce.
Na'am.
Allah ce in zira ta ƙarƙashin dutsen.
Na'am shehi.
Za ta shiga jikin dutsen.
Na'am.
Ƙirjin zai koma na taguwas.
Na'am.
Bayan i zama na taguwa.
Na'am.
Gefe tsakiyar i zama dutsen mai tozon guda biyu. Duk abin da ka ce ta yi za ta yi.
Na'am shehi.
La ilaha.
Za ta yi aikinta ko mu tafi da ita. Wannan kuma da za ta haifa shikenan an baka ita mu'ujiza ka ce.
Na'am.
Alƙara ma lafiya.
Ta zama mu'ujizar Annabi Salihu ɗan Kanuka.
Na'am shehi.
Isa na ce muku ba wai annabi ne kawai ke mu'ujiza ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Shi tasa an ba shi ratata ne ta fita kowa.
Alƙara ma lafiya.
Ko ba haka ba, kuma tasa al'ajiban mai girma ce.
Na'am shehi.
Annabi Salihu ya miƙe tsaye na godiya ga Allah.
Na'am shehi.
Ya yi alwala ya sallah raka'a biyu. Ina Darmashilu gani, ina Kudaru gani, ina Cillai.
Na'am.
Kaji wani suna?
Alƙara ma lafiya.
Cillai sunan Yahuda ne.
Alƙara ma lafiya.
An gane?
Na'am shehi.
To idan kun ga haka menene abin da za ku yi wa Allah? Suka ce za mu rungumi addinin Allah, za mu riƙe ka, mu gina gidanku, mu tara mutane a shiga addininka na la ilaha illallah.
Na'am shehi. Muhammadu Rasulullah.
Yace to Ubangiji na ban umarnin ayi.
Na'am shehi.
Ya zo i kalli dutsen nan duk jikinsa ramuka dutsen.
Na'am.
Amma Allah da Annabi Salihu ya ce ya hadal hajar, ya ce na amla baika ya Rasulallah.
Alƙara ma lafiya. Na'am shehi. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Wani ice anta nabiyullahi Salihu rasulullahi.
Alƙara ma lafiya.
Abin da dutse ige Annabi Salihu kenan.
Na'am shehi.
Ka ji ba?
Na'am.
Anta nabiyullahi Salih rasulullahi.
Na'am shehi. Sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam.
Kai ne Salihu.
Na'am shehi.
Kai ne annabin Allah Salihu kuma ma'aiki daga Allah.
Alƙara ma lafiya.
Alaihi salam.
Na'am.
Ka ji dutse haka ya gaya masa.
Na'am.
Na'am shehi.
Yace in ka yarda ƙirjin dutsen ka zama na taguwa, kai ya fito.
Na'am shehi.
Bayan ya zama kafa taguwa da jela.
La ilaha illallah.
Kuiɓinka da kuiɓinka da ƙasa ya zama cikin taguwa, amma saman ya zama tozon raƙumi guda biyu kuma na dutse.
Na'am. Alƙara ma lafiya. La ilaha illallah.
Na'am.
Ya dai watso inda ke jikin dutsen kan sai fau imiƙa shikenan.
La ilaha illallah. Na'am shehi.
La
Sai kawai taguwa kanta ya miƙo ha tana haka tana kallon abin mamaki. Annabi Salihu bin Kanuka.
Alƙara ma lafiya shehi.
Da Allah wannan annabtarsa ta yi ko bata yi ba?
Ta yi.
Mu'jiza ta cika ko bata cika ba?
Ta cika.
Na'am shehi.
Habib bin Malik ike bai annabi labari.
Na'am shehi.
Tunda kai ma annabi ne muna so za mu tambaye ka akan irin mu'jizarka.
Na'am shehi.
Na'am.
Ka san hujja wai ake kafawa. Tunda duk wanda ya ce shi ma'aiki ne na Allah to zo da mu'jiza.
Na'am.
Gaskiya ne shehi. Na'am.
Yace to haka suka yi da mutanensa.
La ilaha illallah.
An gane?
Na'am shehi.
Salu ya kiranta amsa ya ce in Allah ne ya aiko ni ki haifi taguwa mai girma kaza, mai faɗi kaza, mai tozo kaza irin naki.
Na'am shehi.
Da dutsen ya yunkuri
Alƙara ma lafiya.
sai subul, sai ga taguwa tafkekiya.
Alƙara ma lafiya.
Sai ce ke ma sunkuya kyafi irinki.
Alƙara ma.
Sai ga taguwa irinta.
Alƙara ma lafiya shi.
Aka rasa ya, aka rasa uwas.
La ilaha illallah.
Mu'jiza ta cika ko bata cika ba?
Ta cika.
To mu'jizar Annabi Salihu kenan.
Na'am shi.
To in yanke za mu zo kan magana Annabi Salihu.
Na'am shi.
Wannan ba tarihinsa dan ya fitowa na yi, ko ba ya fitowa ba, abin da Habibi bin Malik yake gaya manzon Allah kenan.
Na'am shi.
Ya gaya masa, ya ce to kaga ga dutse rabinsa ya zama taguwa, rabi dutse kuma ya haifi taguwa, ta fito kuma ta haifi taguwa irinta.
Na'am shi.
Kuma ta bi gidaduwan nan duk abin da Annabi Salihu kafiran suka faɗa, sai da Annabi Salihu ya ajiye nan ta ba da abinci ajiye duk da aka gama aka zo aka taru.
Allahu akbar.
Ka san abin da suka Annabi Salihu? Sai suka ɗauko ciyawa, suka ɗauko akuya, suka ce to akuya ta ci wannan abincin, taguwar ka ta zo ta ci.
La ilaha illallah.
Guda biyan su sa akuya a tsakiya, in akuyan ma ta tsorata da taguwar, kai ba annabin Allah ba ne.
La ilaha illallah.
Ka san ko kuma ta to akuya ta tsaya. Annabi Salu sai ce to ku tsaya, ina akuya ga ta sai da kikanta, ya ce ku to ku koro tagoyin. A koro suka zo nan ɗaya nan ɗaya, sai ma ta kai akuya tana lasan bakin tagoyin.
Alƙara ma lafiya.
Ba tsoron kuma an yasare mas.
Na'am shi.
La ilaha illallah.
Da Allah sa yi imani ko ba za su yi ba? To ka san haske ne, shi imani haske ne.
Na'am.
Haske ne. Amma duk da wannan ƙarshe an yi gwagwarmaya dai da yawa.
Na'am shi.
Duk na yanke gwagwarmayas.
Na'am shi.
Suka je suka kukkulla. Ƙudaru matarsa ta ce to kai wannan annabin mun tara dabbobinmu tagoyinsa so ake zuwa a kalla, ka kashe su.
La ilaha illallah.
Sai ya ce izo ya samu Salihu, ya ce Annabi Salihu ya ce eh, ya ce taguwan naka ba mu yarda da su fa.
La ilaha illallah.
Dutse bai taɓa haihuwar taguwa ba. Kawai kaza kake, ya ƙaryata Annabi Salihu. Ya ce kuma wannan taguwar ranar Lahadi sai mun kashe ta.
Alƙara ma lafiya.
La ilaha illallah.
Sai ce na katallahi wasu kuyaha.
Na'am shi.
Taguwa Allah ce ku ƙyale mata shan ruwanta.
Na'am shi.
Fakazzabu, suka ce ƙarya kake.
La ilaha illallah.
Suka ga Annabi Salihu, ba Qur'ani ne yake bi annabi labari ba?
Na'am shi.
Fakazzabu, suka ƙaryata shi.
Na'am shi.
Suke cike cike cika.
Na'am shi.
Annabi Salihu yana ta kuka.
La ilaha
Sai ga Allah ce ka daina kuka, kai ma'aiki ne.
Na'am shi.
In sun ma ba kai suka yi wa ba, Allah suka yi wa.
La ilaha illallah.
Yana nan yana kallon su yana ji.
Na'am shi.
Ka gaya musu duk wanda izo nan da area garin nan suna kallo akai ma wannan, suna dariya, suna zolaya ka, suna zolaya addini na.
Na'am.
Allah ya ce to da wanda izo kallo, da wanda iya yarda da abin, da masu aikata barnas, Allah ya ce ba mai sha.
Na'am shi. Na'am shi. Alƙara ma lafiya.
Masu imani kacin tsallake su koma can go ɗaya, su bar wajen, ko ya tafi gida ya zauna zai ji labari.
Na'am shi.
Haka akai. Udaru ko izo Annabi Salihu yana zaune ce karɓa da ita. Na ka tallahi wasu kuyaha taguwa Allah ku ba mata shan ruwanta. Fa kaza su ƙaryata, fa aka ruwa ito a guji akan doki ya tsalle nan ɗin ƙirjin taguwa ya tsira mata mashi.
La ilaha illallah.
Da ya tsira ta sai ta fito tana ya ce mafa taguwa Allah ce. Haka Qur'ani ya ce na katallahi taguwa Allah ce.
Wasu kuya.
Fa kazzabu, suka kada, fa aka ruwa suka soke ta. Allah ya ce fa damdama alaihim rabbuhum bi zambihim wasawaha.
Wasawa. Na'am shi.
Kaji ba?
An shafe su.
Isa idan Allah ya ce bari to ka bari.
Na'am shi.
In ya damƙe ka wallahi ba za ka kubuce ba. Yanzu duk gashi gaba ɗaya.
Na'am.
Ibn Kathir a tafsirinsa da Abdullahi dan Abbas tarjumanul Qur'an ya ce ai yanda aka yi musu kamar ka ɗauki ɗan tamulo.
Na'am shi. Na'am shi. Na'am shi.
Ka san ɗan tamulo ko? Ka ɗora shi akan dutse mai mulmul mulmul.
Alƙara ma
Ka ɗauki wani dutsen mai faɗinsa ga ɗan tamulon ka haka fas.
La ilaha illallah.
Kaga haka?
Na'am.
Ba tudu ba kwari?
Na'am shi.
Haka Allah ya fadamdama alaihim, Allah ya halakar da su.
Na'am shi.
An gane?
Na'am.
La ilaha illallah.
Ka ji fa? Shine aka yi musu a Hausa aka yi musu dama dama.
Lafiya.
Eh, fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim. Ubangiji halakar da su saboda zunubin su.
Na'am shi.
Fasawa Allah ya daidaita su.
Na'am shi.
Inda na gaya ma ina haka.
La ilaha illallah.
Ka gane? A ɗauki dai abu a haɗe ko kyankyaso.
Na'am.
A sa shi a tsaki aka.
Alƙara ma lafiya.
Ba hanyar fita. Ka ga ya matsayi? To wallahi ka mutanen Allah ya musu. Aka waye gari sun zama duwatsu wasu bishiyoyi.
Na'am.
Maganar ta ƙare.
Na'am shi.
Annabi Salu ci gaba da kiransa ya samu jama'a. To mu yanke iya nan mu koma tarihin mu da muke dama a cikin sa muke.
Sallallahu alaihi
Habibi bin Malik yake ga annabi. Yace to kaga wannan mu'jiza Annabi Salihu ce.
Na'am shi.
To wannan da ike gaya annabi, sannan ma ita aya bata sauka ga annabi ba.
Na'am shi. La ilaha illallah.
Allah ya ɗauko ta ike bi manzon Allah labari a Qur'ani.
Alƙara ma lafiya.
Ce abun nan da Habib bin Malik faɗa gaskiya ne, kuma ga ayar Allah ya ɗauko labarin Salihu gaba ɗaya ya zazzage wa manzon Allah.
Alƙara ma lafiya shi.
Mu kuma al'umma annabi tafi in bi ka mu mata zo kan mu gashi.
Alƙara ma lafiya shi.
Ko ba haka ba? Eh, kuma shi Qur'ani dama shi Qur'ani kullum abin da yake yi gargaɗi yake maka. Yanzu dirashin arzikin ka zaka iya wannan?
Na.
A ce na Allah ne ka ce eh abin da zai.
Na.
Duk fa faɗa muku lafazzukan ba a faɗa ne.
Na'am.
Sun gaya Allah bakar magana, shi yasa Allah duk ya halakar da su gabaki ɗaya.
Na'am.
Jibril fa Allah ya turo da wani dutse, wallahi da aka saka musu dandabe su aka yi.
Alƙara ma lafiya shi.
To kaga yaya? Shi Qur'ani ke ba mu labari wai dan ka san an yi abin.
Na'am.
Na'am shi.
Aka faɗi taguwa a cikin kissarsa.
Na'am shi.
Ya gaya ma ice to na biyu akwai Annabi Ibrahim.
Na'am shi. Alƙara ma lafiya.
Dama mun yi bayanin wutar shi ma. Ya ba shi labarin wutar da aka sa shi da fitar da ya yi.
Na'am. Na'am shi.
Ce to ya ma'aikin Allah.
Na'am.
Shi sa mutanen ka na wannan garin maka wannan taro da kaga an yi dan kai aka yi wannan taron.
Alƙara ma lafiya.
Idan ka faɗi abin da na gaya maka ka zartar da shi, to kaf mutumin da yake maka da wajen maka zai yadda Allah ɗaya ne, kai annabin Allah ne.
Na'am shi. Na'am shi.
Sai ya ce masa abin da muke so da kai yanzu gashi ƙarfe 5:30 rana bata faɗi ba.
Na'am shi. Na'am shi. Na'am shi.
Muna so a cikin mu'ujizar da Allah i baka ka ce rana ta janye haskenta, duhu ya cika duniya, kada na kusa iga na kusa, bare na nesa yango na nesa, baka te baki wulik in ta yi duhu, sannan ka ɗaga kanka sama.
Na'am shi. La ilaha illallah. Na'am shi. Na'am shi. Na'am shi. La ilaha illallah. Na'am shi. Na'am.
Yau wata kwanansa nawa? Kwana 10.
Na'am.
Kai kiran wata ya fito.
La ilaha illallah.
Idan ya fito yanzu ka ce i cika tsartsar daren 14 da 15.
Na'am shi.
Na'am.
Na'am shi.
Akan bai zo lokacin cikarsa ba, amma kai dan ka nuna amana annabi ne kai, kai kiran watan i cika tsartsar.
Na'am shi.
Idan ya cika sai ka ce yayi sama yayi sama sai ya zama kamar tauraro.
Alƙara ma lafiya.
Idan ya maka tauraro sannan ka kira shi duniya ya taho ta
Na'am shi. Alƙara ma lafiya.
ya sauko duniya kowa i gan shi.
Na'am shi. Na'am shi.
Idan an gan shi sai ka ce ije Ka'aba, i kewaye Ka'aba ya dawafi so bakwai.
Na'am.
Na'am shi.
Idan ya dawafi so bakwai ya zo gaban ka ya tsaya ya gaida kai.
Na'am shi.
In ya gaida kai ka ce ya tsage gida biyu.
Na'am shi.
In ya tsage gida biyu ka ce ɗaya tsagin ya yi mahudar rana, ɗaya tsagin ya yi mafaɗar rana.
Na'am. Alƙara ma lafiya.
Wancan ishe da Allah ɗaya ne, wannan ishe da kai ma'aikin Allah ne.
Na'am.
Alƙara ma lafiya.
Sannan su dawo gaban ka su tsaya.
Na'am.
In sun zo gaban ka sun tsaya sai ka ɗaga hannun rigarka ka ce wancan watan na tsagin dama i dawo wannan hannun rigar naka i shiga, wancan na tsagin hagu i dawo hannun rigar ka i shiga, ɗaya izo bayan ka, ɗaya zo ƙirjinka.
Na'am. Na'am shi. Alƙara ma lafiya shi.
Kowanne ishe da Allah ɗaya ne, kai annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Kaga wannan kalmar da aka faɗa a bazar sai ɗau hannunsa ya ɗora kan hannun.
Alƙara ma lafiya.
Eh, wai an zo da ƙura annabi.
La ilaha illallah.
Kuma shi Qur'ani ya ce iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir wattaba'u ahwa'ahum.
Na'am. Na'am shi. Gaskiya.
Dama Qur'ani ya ba mu labari watan zai zo ya tsage a gaban, wallahi tallahi, wato al'umma annabi ko
Na. Sallallahu
Alƙara ma lafiya.
a daɗa riƙe manzon Allah, a riƙe annabi babu wasa.
sallallahu alaihi. Mun gode Shehu.
Na'am shi.
Mun gode jagora.
Wannan abun da zai faru Allah tara mala'iku yayi a sama,
Na.
Alƙara ma lafiya.
ya ce ga wasu bayanmu suna so su yi wasa da annabinmu.
Alƙara ma lafiya. La ilaha illallah.
To ba su ba, mu ma Allah ya ce mu ma Allah ba ma wasa da shi.
Alƙara ma lafiya.
Ka ji maganan nan.
Na'am.
Allah ya ce mu ma Allah ba ma wasa da wannan annabin namu.
Na'am.
Muna girmama shi, muna jin nauyinsa, in ya ce abu mu yi, in ya ce a bari a bari.
Na'am shi.
To me wannan matsayin a fadar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
To mutanen Makka me yasa ma Allah ya ki karɓa wayannan kafiran? Ai hawan kawara da suka rinka annabi Allah ma ce to duk sai na sa ku a wuta.
Alƙara ma lafiya. Alƙara ma lafiya.
Shi yasa nake gaya ma mutanen yanzu, na rantse da zatin Allah, waɗanda suke tsallaka su ci fuskar annabi ko su keta gidan manzon Allah ko ki keta iyayen annabi, duk ba irin wayancan mutanen ne.
Na'am shi. Na'am shi. Na'am shi.
To ai ba sa
Gaskiya ne.
Alƙara ma lafiya.
ganin nauyin annabi, ba shi da kima a gunsu, suna ɗaukar sa mutum ne kamar kowa.
Alƙara ma lafiya. Alƙara ma lafiya.
Na'am Shehu.
Duk ba muna ji ba? Kai yanzu banda haka ko wani babban ka je kan tsama ba ya sa a kulle ka ba.
Gaskiya ne.
To wannan ba mai kulle ka, Allah ne zai buɗe jahannama ya sa kai kulle.
Alƙara ma lafiya Shehu.
Wallahi duk wanda baya son Annabi Muhammad, baya ganin girman Annabi Muhammad, baya ganin darajar Annabi Muhammad, baya jin nauyin manzon Allah, baya ganin matsayin da Allahu ya bashi,
Sallallahu alaihi. Sallallahu Sallallahu. Sallallahu.
Na'am.
to wallahi ina tabbatar muku da wannan maganas, ko da ni ko ba ni za ku faɗa, wallahi ba zai kyakkyawan ƙarshe ba.
Na'am. Na'am Shehu.
Kowa
Wannan annabin kuma ba a riƙe wannan annabin a so shi ayi abu dan shi mutum bai cika da imani ba.
Gaskiya ne.
Sai ka cika da imani kai kyakkyawan ƙarshe kuma ka bar baya ta kyau, Allah ne ma zai ririci bayan naka.
La ilaha illallah.
Alƙara ma lafiya.
Shi sa wajibi ne musulmi mu tsaya,
Na'am.
Na'am Shehu.
mu nutsu, mu kiyaye haƙƙin Annabi.
Na'am.
Sallallahu alaihi Na'am.
An gane?
Na'am Shehu.
Tunda lokaci ya riga ya yi wanda yanzu za ka yi, yanzu ga ka, yanzu babu kai.
Na'am Shehu. Na'am Shehu.
Kuma Allah ya nuna mar cewar annabin nan shine madafar mu, shine rabon mu a cikin annabawa,
Gaskiya ne Shehu.
Wallahi.
mu ne rabonsa a cikin al'umma, yan gata ne mu a wajen manzo Allah.
Na'am Shehu. Na'am. Sallallahu alaihi
Ba abin da annabi zai nema gun Allah ba a bashi ba, ba kuma abin da Allah bai bai annabi ba tun kan i nema.
Ba. Gaskiya ne.
Allah ya masa komai, ba abin da ba a bashi ba.
Komai
To dan Allah mu al'ummarsa ba za mu ji daɗi ba? Kai yau a ran alkiyama a tashe ka kusa da manzon Allah,
Sallallahu alaihi wasallam.
ka so shi, ka girmama shi, ka ƙaunace shi, ai ka gama.
Nai Muhammad. Gaskiya.
Amma a tashi wannan rana annabi a ga cewa kai baka cikin masoyansa, duk wanda ba san manzon Allah a ranar, ka san Jibril na kira, ya ku ummatu Muhammadun Rasulullah, sai a ce na'am na'am na'am,
Alƙara ma lafiya.
Muna.
sai ce ina masoyansa, kowa ya daga hannu.
La ilaha.
Na rantse da Allah a nan duniya in baka san annabi baka jin nan baka iya daga hannun ba. Kowa ya haka, amma kai kai haka
Subhanallah.
Alƙara ma lafiya.
ba za ma ka iya ɗagawa ba.
Alƙara ma lafiya.
Shi sa ka ji ina cewa duk wanda zai ganganci irin ka ganin annabi bai kai ba, to sai ranar da ya kai din ya kai din zai ga kaiwa ta kai kaiwa,
Na'am Shehu. Na'am
Gaske.
kuma shi zai ga kaskancin da bai taɓa zaton zai same shi ba ya same shi.
Gaske.
Shi sa kullun yan uwa nake yawan gaya muku,
Na'am Shehu.
Na'am.
Na'am.
wanda ya riƙe annabi, ya girmama annabi, ya sa aka faɗi manzon Allah.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi
Na'am Shehu.
Me yasa Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY
Allah ya saka masa alkhairi.
A saka masa
na faɗe shi na sake faɗarsa?
Haka yake.
Ni abin da yasa nake faɗarsa, masoyin annabi ne, kuma hidima yake wa manzon Allah dare rana safiya yamma.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
Na rantse da Allah in zai hidima kuɗinsa su ƙare akan annabi wallahi su yayi.
Gaskiya ne, haka yake.
Na san shi ba ban san shi ba, kuma wallahi duk abin da zai baka zai ma dan annabi.
Na'am.
Haka yake.
Allah zai bashi haka.
Ina.
Shi yasa ka ji ina yawan faɗa, na faɗa, na jaddada, na kuma jaddadawa, kuma har yanzu wallahi akan abin yake.
Haka yake. Jagora ya manzo Allah. Haka yake.
Ya riƙe Annabi Muhammadu, ya riƙe gidan manzan Allah, ya riƙe sabon manzan Allah, ya riƙe matan gidan Annabi Muhammadu, ya riƙe ahal baitin Annabi, ya riƙe manyan waliyan Allah.
Sallallahu alaihi. Sallallahu. Sallallahu. Sallallahu.
Ai ya sha shi, ba shi da wani gefe da ce ba na son wani, a'a, kowa nasa ne.
Ya dace. Ya dace.
Kowa.
In dai kana ƙaunar annabi zo, kuma duk abin da za wani mutum zai shi ma yayi. Kuma na sha gaya muku, duk wa'anci masu kuɗi abin da ake cewa ku gina gida Allah zai ba ku gida aljanna,
Gaskiya ne.
Na'am.
ba sai kun bata kan annabi ba.
Ina.
Haka ake gaya musu fa.
Na.
Ka gane? Ku gina makaranta, duk za ku samu sadaka jariya.
Gaske Shehu.
Ku gina lambu, ku taimaki kaza, ku ba da kuɗi, ku ba da shinkafa, ku yi kaza, ku yi kaza.
Gaske Shehu. Na'am.
Kawai shikenan ba ruwanku da kowa.
Na.
Wallahi.
Kowa agun Allah yake nema, shi ma annabin agun Allah yake. Kaga an ma ganganci, an ma kuskure, an share ma kadarin Annabi Muhammad.
Alƙara ma lafiya.
Sallallahu
To na rantsewa da Allah in duniya ka ciyar,
Mutum baya so.
Na'am.
kaga dai duniya ko a ce kowa kai kake bashi abinci, duk wata makaranta ta duniya kai ka gina ta, duk wani masallaci na duniya kai ka gina shi, ka gane?
Na'am. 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 Na'am.
Kai ka je ka ba da kuɗi ma aka canja ka aba gini, ka mance ni, ka zo ka gina abubuwa komai kai shi.
Alƙara ma lafiya. Alƙara ma lafiya. Na'am Shehu.
Na rantse da Allah in ka je da Allah duk abin da ake buƙata ka je da aka bincika aikinka, Allah ya tona bai ga tsantsagorar Annabi Muhammadu ba
Gaske. Na'am Shehu.
Sallallahu alaihi wasallam.
a cikin wannan aikin. Na rantse da zatin Allah, Allah zazzage aikin zai ce a damƙe ka a saka a wuta,
Gaskiya
Alƙara ma lafiya.
ice ma azzalimi munafiki.
Alƙara ma lafiya.
Ya in ce ka bi ni ka bi annabi na, ka girmama ni ka girmama annabi na, eh,
Na'am Shehu. Na'am Shehu.
Na.
Na'am.
ka so ni ka so annabi na.
Sallallahu.
Na'am Shehu.
Ka faɗe ni ka faɗe shi, ka ji nauyina ka ji nauyinsa.
Na'am. Na'am Shehu.
Ni za ka zo mun babu shi, to duk wanda zai wata ibada ba ta ƙarar da ni ba, abu ɗaya za ka zo mun da shi, Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
In karɓe ka, in karɓi sauran aikinka, amma in ka zo ba shi ba wani aikinka da zan karɓa.
wasallam.
Shi sa ƴan uwa ina ba mu shawara.
Na gode.
Na rantse da Allah, wannan annabin da kake gani, in ka je gun Allah babu shi, to aikinka ya zama haba'an mansura. To da haka abu ya lalace.
Ƙara ma lafiya.
Shi sa ƴan uwa mu ƙara riƙe annabi, mu so
Na'am.
Sallallahu alaihi
manzon Allah, mu masa salati, mu yabe shi, mu ji nauyinsa, mu ji girmansa. Duk inda kai ko a cikin ban ɗaki kaji an ce Annabi Muhammadu, ce ne Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim.
Sallallahu alaihi Na'am Shehu.
Wannan kashin da kai ma an bashi lada.
Alƙara ma lafiya.
Kaga dai akan najasa kake ko? Na rantse da zatin Allah sai an karɓi wannan salatin, kuma sai Allah ya ma salatin,
Allah ya ji ɗan yaya. La ilaha
Na'am.
kuma sai an baka lada. Ka samu lada ko baka samu ba?
Alƙara ma lafiya.
Shi kadai za a faɗa ka tafe kai masa salati.
Na'am.
illallah.
Ko sallah kake, na gaya ma, kana tsaye ne, kana ruku'i, kana sujada, kana zaune ne, da ka ji an faɗi sunan ka, daina sujadas, tsaya cak, goshin naka yana ƙasa, ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad.
Na'am Shehu. Na'am.
Shine ka san Allah, ka fahimci ma addinin Allah.
Alƙara ma lafiya Shehu.
Ka gane? Kai shiru ka ci gaba da subhana rabbiyal a'la, ayya baka fahimci Allah ba.
Alƙara ma lafiya Shehu.
Ai wancan annan ba a faɗa shi a shiru, in an faɗa shi ma Allah ba zai shirin ba, sai masalati.
Dole.
Na'am.
To bare kai bawa me shi yayi yaya kai?
Na'am Shehu.
To kullum ana kula ne da abin da Allah yake wa annabi.
Alƙara ma lafiya. Na'am.
To da ka ƴan uwa, Allah ƙara mana ƙaunar annabi. Duk abin da zai sami tuntuɓe Allah ka cire mana shi.
Amin.
Allah ya Kabiru Sani Kwangila, Allah ya saka mana alheri.
Amin.
Allah ka faranta masa.
Amin.
Allah ka riko da hannunsa.
Sallallahu alaihi.
Malam Alhaji Abdullahi mai basira,
Na'am.
Alƙara ma
Allah ƙara wa basira, Allah riko da hannunsa, Allah faranta masa, Allah sa ya dace.
Amin.
Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah. Alhamdulillah rasulillah.